Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu kuma ma dai za mu tattauna game da abin da ya shafi fitintunu na 'yan fina-finan Hausa, wanda muka yi tsokaci game da rikicinsu tsakaninsu da hukumar Hizba. Yau kuma wata fitina da ta kunno kai tsakaninsu, tsakanin wato wasu mutum biyu da suka shahara masu yi waƙoƙin siyasa, wato Rarara da wata mace wacce ake cewa Aisha Humaira, wacce duk da bamu da alaƙa da su, ba ma kallon shirye-shiryen su, to amma social media ta haɗa mu da su gaba ɗaya, dole za mu san su, za su san mu. Sun shahara, muna ganin bidiyon su, mu ma mun shahara, suna ganin bidiyoyin mu. To alhamdulillah, a baya mun yi maganganu akan ta ita wannan mata da muka yi tsokaci akan wasu abubuwa da suka shafe ta. Mun yaba da hankalinta da natsuwarta game da maganganun da ta yi akan masu yin ciko a baya in ba ku manta ba. Ta samu ƙalubale daga mutane, amma dai abin da ta faɗi gaskiya ne, kuma ta tsaya kan gaskiyarta cewa wannan abin ba daidai ba ne. A wasu lokutan takan ɗan yi wasu short videos, muna cin karo da su, suna burge mu, takan yi abin da yake kama da faɗakarwa da faɗin gaskiya. Kuma ba mu ga tana irin shiga ta batsa da abubuwa na rairayen da suke nuna tsiraici da iskanci da fitsara a fili ba. To amma dai mun ci karo da wani abu da ya yi trending a 'yan kwanakin nan, musamman a manhajar su ta TikTok. Na'am, manhajar su. Saboda mafi yawa a can suka fi ƙauri, mu kuwa muna YouTube. Shi yasa nakan ɗauki wani lokacin ba watanni ban leƙa manhajar TikTok ba. Duk da yake mun buɗe shafi a TikTok ɗin, muna ta ƙoƙarin mu riƙa shigar da saƙonni, to amma Allah shi ne shaida. Allah ya san abin da ke raina kuma shi nake faɗi akan harshe na. Na ƙyamaci TikTok ne saboda in na shiga ina cin karo da abubuwan da suke ɓata mini rai game da lalacewar tarbiyyar 'ya'yan al'ummar musulmai, musamman al'ummar Hausa Fulani. To hakan shine ya karanta mini shiga manhajar TikTok, duk da yake ina so a ci gaba da faɗakarwa da sakin bidiyoyi waɗanda al'umma za su amfana don mu tsarkake wannan saha. Almuhim, wannan baiwar Allah mai suna Aisha, mun yi maganganu a kanta saboda cin karo da muke da bidiyoyin. To yanzu ma dai mun ci karo ne da hotunanta da suke yawo a manhajoji, ana ta ainihin wato ko tattauna a kai, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Waɗannan su ne hotunan inda ganta tare da mawaƙi Rara, duk da ke dama tare suke kamar wasu harkoki ne na siyasa, idan na fahimci abin da dai suka haɗa shi Rarara ɗin da ita. Waɗannan su ne hotunan waɗanda Bahaushe ma ba zai karɓe su ba, balle Bahaushe musulmi. Ina nufin Bahaushe ba ma guje ba zai karɓe su a matsayin al'adarsa ba ko ɗabi'a ta ɗan adam mai kyau ba. Ɗan adam ya haka ya kuma saki a duniya, balle kuma ɗan adam wanda ya haɗa dattako na al'adarsa da ta addininsa. Bayan bayyanuwar waɗannan hotuna, wannan baiwar Allah, ko mu ce waɗannan bayan Allah, sun fuskanci ƙalubale. A da yawa suna cewa wannan hotuna ne da suka yi da nufin za su yi aure, sai dai kuma daga bisani ita ɗin ta fito ta bayyana cewa ai ba hotuna ne na aure ba, kawai hotuna ne da suka yi wa wani kamfani talla. Subhanallah. Inda a ce mun ji labarin aure za a yi, to da abin ya fi zuwa mana da sauƙi sama da maji an ce tallace kawai ta sa aka haɗa jiki tsakanin mutum da macen da ba maharamarsa ba, kuma aka ɗauka aka yaɗa a duniya. Ta fito ta kare kanta, ta faɗi dalilin yin wannan bidiyo. Bari mu saka muku maganganun ita wannan baiwar Allah.
Mun yi hotuna wanda ake tunanin aure za mu yi samu kai waɗannan hotunan. A'a, ko ɗaya ba haka ba ne. Mun yi waɗannan hotunan ne na tallan wani shago mai suna Shehu Ɗan Ƙwarai.
Amma dai ku sani cewa yanzu dai ba mu tare, ba ta kamfani na, ba ta ƙarƙashin kulawata, tana ƙarƙashin kulawar wani kamfanin ne da ta koma yanzu.
A cikin bidiyon an buƙaci cewar za mu fito a matsayin mata da miji, mun yi hotuna kamun aure, sai kuma aka nuna mu ga nan kamar ranar bikinmu. Wannan mun yi shi ne duk a cikin talla, wanda a ranar da aka saki waɗannan hotunan, an saki hotunan da safe, da daddaren shi kuma aka saki bidiyon saboda ya wanke wa mutane tunanin da suke yi. To sai aka zo aka saki bidiyon. Bidiyon yana nan akan page ina na Instagram, duk wanda ya dan je dan duba ya dan.
To in uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Waɗannan su ne hujjojin da ta kawo. Wannan hoto ne ba na aure ba, ba alaƙa aure tsakaninta da shi wancan mawaƙi. Amma dai tallace suka yi wa kamfani, haka dai ta faɗa. To abin da za mu ce game da wannan shine, da farko muna nasiha ga ita wannan baiwar Allah ta ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, kada ta biwa ruɗin duniya, abin duniya da za ta samu na kuɗi ko wani abu da za ta iya samu na shahara saboda ta yi wani abu wanda ya ci karo da addini. To a lokacin mutane za su yi ta kace na ce wannan zai ƙara wato janyo wa mutum shahara. Kada mutum ya ruɗu da wannan. Ta duba alaƙarta da Ubangiji wanda ya halicce ta, Ya busa mata lumfashi, yake riƙe da rayuwarta ko dare ko rana, zai iya ɗaukar ta zuwa gare shi. Ki tuna da lokacin da in kin mutu kika koma ga Allah a kabarinki, waɗannan abubuwan ba za su taɓa sa ki zauna lafiya ki kwanta ki bacci mai daɗi a cikin kabarinki ba. Saboda sun ci karo da addini, ko da ku a ce turawan duniya tun daga halittar Annabi Adam har zuwa tashin alkiyama za su haɗu akan cewa kina da 'yancin ki aikata, to ubangijin da ya halicce ki bai baki 'yanci ba. Domin wanda ya halicce ki shine yake da haƙƙin tabbatar maki da cewa kina da 'yancin aikata kaza a matsayin ki na baiwarsa, ba wani mutum a gefe ba. Saboda haka ku daina ruɗuwa da wato kururuwar shedan da ainihin wato shubuhohi na turawan yamma waɗanda suke nuna muku wai haƙƙin ɗan adam, haƙƙin ɗan adam. Kullum in na zo magana nakan faɗi wannan, inda sun san haƙƙin ɗan adam to da sun hana Isra'ila kashe mata da ƙananan yara har da bakwaini waɗanda suke ta mutuwa sakamakon hare-haren Isra'ila akan kansa. An tozarta mata, an wulaƙanta yara ƙanana, amma ba su ce wannan haƙƙi ba ne, cewa ma suke Isra'ila tana kare kai ne. Kullum muna faɗin wannan a matsayin misali. Duk wasu waɗanda suke tunanin Bature zai kawo musu abu su riƙa yi da sunan wayewa, to su gane me ake nufi da wannan 'yanci ɗin ko wannan wayewar. A'a, kawai cin karo da addini, a sa ka kaucewa hanyar Allah ka bi hanyar 'yan wuta, a sa kai abin da zai lalata tarbiyyar kai, lalata tarbiyyar wani, ka zama zallar masharranci, to wannan shine yanci din. To saboda haka muna muku nasiha, duk irin juyin da za a yi ku kula da addinin ku da al'adar ku da mutuncin ku, kada ku bari a kai ku a baro ku. Sannan magana cewa an wa kamfani talla, ina ƙare muku nasiha da su kansu kamfanin da suke baku talla, ko yi takatsantsan da su. Domin waɗannan hotuna da Aisha Humaira ta yi tare da Rarara ɗayan biyu ne, ko dai ya zama da sun yi ne a cin gashin kansu, ra'ayinsu ne suka yi domin burge wannan kamfani domin su samu kuɗi, to a nan gurin za mu ce shi kansa kamfanin bai zama kamfani na gari ba. Ka ba mutum talla ya yi irin waɗannan hotunan da sunan talla kuma ka ƙyale shi haka biya shi kuɗi. Na biyu, ko kuma shi kamfanin shi ne ya nemi cewa haka yake so tallar ta kasance. Idan har kamfanin ne ya nemi ku yi irin waɗannan hotuna haka yake so tallar ta kasance, kamar da ta ce an nemi su fito a matsayin miji da mata, shin dole sai kun haɗa jiki? Ba za a ku fito a matsayin miji da mata ke da lulluɓi shi da hula da malum malum ba, a matsayin miji da mata ne a yi hotuna. Talla nawa aka yi ana ganin irin waɗannan, kamar wata talla ta Indomi da na gani ko ta Magi ce da dai kama kamantan haka, an nuna ga miji da mata nan, ga 'ya'ya nan a gefe, duk za ga an yi, kowa kuma yana fahimtar cewa ana nufin miji da mata ba tare da an haɗa jiki ba. Don me za a ce sai an haɗa jiki? Da haka idan kamfanin ne ya nemi a yi haka, to ba shakka yana da kyau ku yi taka tsantsan da kamfanin. Za a zargi kamfanin shi kansa, za a zarge shi da cewa ya karɓo kwangilar yaɗa shari a cikin mutane. Domin muna zargi cewa akwai waɗanda suke ganimantar damar da suke da ita wajen karɓo kwangilar ya haɗa abubuwan da za su lalata tarbiyya su gurɓata al'umma. Don haka shi kansa kamfanin in shi ya nemi ku yi, to mun yi zargin wannan a kansa. Saboda haka ya kamata a ce ku yi duba ainihin maslahar addinin ku kafin ku duba maslahar abin da za ku samu na abin duniya. Na uku, a ƙarƙashin wannan, a wasu lokutan wasu musamman waɗanda suke yin fina-finai da waɗanda suke bin ra'ayoyi irin nasu suna iya kallon wannan a matsayin ba wani abu ba ne ba. Suna ƙiyasi da abin da wasu suke yi 'yan wasu ƙasashen su ce ai ga 'yan ƙasa kaza ma suna iya yi kuma suna nan ana kallon su a duniya, wataƙila ba su fuskanci irin wannan tsangwamar a cikin al'ummarsu ba, wataƙila ma mutanenmu suna son su suna girmama su kamar 'yan kudu da yi misali. Amsa game da wannan shine duk abin da wani zai aikata ko waye shi, kar ka ruɗu da waye shi, fara duba shin abin Allah yana so ko baya so. Inda duk halittun duniya za su haɗa kan yin abin da Allah baya so, duka sai Allah ya sa su a wuta. Dama inda Allah ya kaddara cewa wala qad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinn wal insi. Mun halicci da yawa daga cikin mutane da aljannu su zama makamashin wutar jahannama. Mafi yawan mutane da aljanu su suka fi yawa a wuta, inji Allah subhanahu wataala. Shin zaki so ki kasance a cikin masu yawa waɗanda 'yan wuta ne? A zo a gama rayuwar duniya ana takamar an samu duniya kuma ƙarshe a buge a wutar jahannama. Wannan duniyar mai ƙarewa ka fifita ta akan lahirarka wacce ba za ta ƙare ba har abada. Allah Ubangiji ya kyauta ya kuma shirya. Baya ga haka, yana daga cikin ƙalubalen da ita wannan baiwar Allah da Rarara suka fara fuskanta bayan maganganun da mutane suke yi, fara ɗauko hotunan su a saka, ko dai da niyyar faɗakar da su ko da niyyar yi musu izgili. Misali, shahararren ɗan fina-finan Hausan nan da ake cewa Adamu Zango, na gani ya ɗauko hotunan ya saka a shafinsa, idan ya inganta cewa shafinsa ne na TikTok.
Mai abun faɗa fa baya rigima, mai abun faɗa baya tsokana. Mai faru jama'a, yau a zallan G-Fresh ɗin na fito muku. Shi fa laifi da kuke gani a wannan duniyar, laifi fa tudu ne fa, sai ka take naka sannan ka hango na wani. To mai faru?
Ya ɗauko 'yar mutane zai lalata ta, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Na tabbatar da wasu Idan sun ga bidiyon, wasu watakila ba su gani ba, to ina sanar da ku, ko yanzu kuka je kuka duba za ku ga bidiyon.
Haka na ci karo da wannan a shafin ɗan fim Adamu Zango. Ya ɗauko waɗannan hotuna ya saka tare da irin kalaman da ya ɗora a kai waɗanda suke ishara da habaici ko yin shagwaɓe. To sai dai waɗannan hotuna masu magana na Adamu Zango ba su takaita akan na ita wannan Aisha ba, ya ƙara ɗauko hotunan wasu daga cikin 'yan fina-finai. Kamar yadda muke gani a nan, nan ma hoton wasu ne daga cikin 'yan fina-finan Hausa wanda ake cewa Ali Nuhu da wacce ake cewa Hadiza Gabon. Ga su nan shi ma an haɗa hoton su. Shin editing aka yi aka haɗa ko hoto ne na asali? Shin shafin nan shine shafin Adamu Zangon ko wasu ne suka buɗe wani shafi da sunansa? Duka waɗannan ba mu san menene hakikanin amsoshinsu ba, amma dai ga shi nan kamar da kuke gani. Idan ku ya tabbata cewa wannan hoto ne na shi wannan da ake cewa Ali Nuhu da ita wannan da ake cewa Hadiza Gabon, ba shakka wannan ya gaskata duk abin da ake faɗi akan 'yan fina-finan Hausa cewa suna yin abubuwa na lalata tarbiyya. Balma wasu na cewa ta ya za a yi maras tarbiyya ya zama shine zai baiwa wani tarbiyya, ko kuma a ce zai faɗakar da wani, har ma wani iya fifita wato wannan hanya ta fim akan gina masallatai, cewa zakka da ake fitarwa da sauransu, wanda a zo a gina industry da a zo a ainihin wato ko je ana gina masallatai ko makarantu na islamiyya, kamar da wani su ya faɗa. Allah ya shirye shi ya yafe masa. Bayan wannan kuma ma dai na sake cin karo da wasu takaitattun bidiyon na 'yan fina-finan dai, inda aka ga wannan da ake cewa Rahama Sadau tana rungumai kuma ma dai ga ta nan da wasu mazaje, dukansu 'yan uwansu ne 'yan fina-finai. Duk fa wannan domin tabbatar da abin da malaman addini suka jima suna kwakwazo a kai na cewa a kiyayi wannan hanya. Su kansu masu yi su ji tsoron Allah su tuba su ƙaurace mata, shi ya fi musu alkhairi. In kuwa sun ce dole sai sun yi, to su tsaftace abin kamar da ita hukumar Hizba take ƙoƙari ta ɗora su akan hakan. La haula wala quwwata illa billah, fa hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To me faru? A lokacin da ka hango kuskuren wani ko laifin wani, lokacin da ka tsuguna kana leƙan takashin wani, sai ka buɗe naka duniya ta gani. Me faru? Jama'a, shi fa laifin nan da kuke gani riga ne fa, na wani tafi na wani, amma babu wanda.
Rahama Sadau, gaskiya kin bani mamaki ƙwarai da gaske. Da na so in bar abin a zuciyata, amma na ga ya kamata in faɗa ma duniya ta ji, ta san me yake faruwa. Kun san abin da ke faruwa?
Ke 'yar wahala da ke nake yi, mahaukaciya, sai wani ziga ki ake yi. Wallahi in kika yi wasa, TikTok sai ya haukata ki. Ana ziga ki wa ana ce miki wa baki da hankali, baki da hankali, baki da hankali, ke kuma kin yadda a cewa baki da hankali. Har wani abin alfahari ne a dinga ma kirarin kai mahaukaci ne. Bazawara ce fa ke, ƴaƴanki biyu, amma kin gagara yin hankali. Kar ki duba mu, kar ki duba kanki, ki duba ƴaƴan da kika haifa kika ajiye, ki ja musu mutunci. Ko ba yanzu ba, ki daina duba yanzu, gaba da ki duba, ba yanzu ba. Gaskiya ki wa kanki faɗa, yar wahala, ki wa kanki faɗa. In kika fara surutu a TikTok, bakin ki baya yin shiru. In aka yi magana aka taba ki, sai a ce ai ba ta da hankali, mahaukaciya ce. To wallahi tallahi kina da aiki, kin haɗu da wahala.
To yan uwa, haka waɗannan abubuwa suka fito marasa daɗi kuma suke ci gaba da yawo tsakanin 'yan fina-finai. Ban san menene ɗebe su ga fito da irin waɗannan hotuna tare da tada kace na ce akai ba. Ko dai wato abin da su suka yi ɗin su Rarara shi ya janyo haka, ko kuma a'a hakan yana da alaƙa da sa'in saɗin da aka fara yi tsakanin wato hukumar Hizba da su masana'antar fina-finai, musamman bayan da wancan da ake cewa Amdaz ɗan fina-finan Hausa ya fito ya ce a cikin 'yan fina-finai akwai masu tallata zinace-zinace, akwai masu ma tallata luwaɗi. Ba shakka waɗannan hotuna da suka fara fitowa suna ƙara fassara abin da shi Amdaz ya ambata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ba su shiriya masu yin wannan abin tare da mu gaba ɗaya. Duk wani abu da zai cutar da al'ummar mu, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. To bayan wannan kuma akwai batun wannan matashi ɗan fina-finan Hausa wanda ake ce masa kamar Ali ne haka, Malam Ali, Malam Ali. Wannan mutum da ake cewa Malam Ali wanda ya fito yake batsa, yake yin abubuwa wai ya lalata wata yarinya, da haka me take buƙata? Ba abin da yake buƙata, ya riga ya samu abin da yake so, ita kuma tana ba shi amsa. Wanda tun daga lokacin da na gani na san cewa wannan kawai wato shiri ne. Shiri ne, duk da yake na fahimci tun a lokacin ba wai shiri ne na fim ba, a'a kawai yayi abinsa ne a cikin manhajar TikTok da wata manufa. So sai dai bayan cece kuce da yawa mun ji yadda ya fito yana cewa wannan abu da yayi shi fa faɗakarwa ce yake. To amma duk da haka ya fuskanci ukuba daga su masu wato waɗanda suke su ne mahukunta masu hankalin cikin su, Sun dakatar da shi daga yin ita wannan sana'a har zuwa shekara 2, wanda wannan ukuba da aka masa kyautuwa ma a masa ukuba shekara 10 kamar da Ashek Barista Isaac Rijiyar Zaki ya faɗi. To daga bisani bayan kace na ce dai wannan mutum mai suna Malam Ali ya ƙara fitowa dai yana yin kuka yana cewa dan Allah a yi haƙuri. Sai dai wannan wani irin kuka ne, bari mu kalla.
Jama'a dan Allah ku yafe min, na san na yi kuskure, dan Allah ku yi haƙuri. Ba zan kuma ba irin wannan abin.
Na riga na san ki a matsayinki na ƴa mace. To menene kuma ya rage? Ai ba ki da wata rana zaki min yanzu kuma. Kin nuna min ke ba ƴan mutunci bace ba. Na riga na zo da a buƙata ta kuma ke riga kin biya mini, kina tunanin son ki nake da gaskiya, wallahi ba son ki nake ba.
Abdulsahir.
Ya ne?
Ya kai muna yaban ka sallah sai ka kasa alwala kuma, wannan wanne irin abu ne? Yanzu nan na hau TikTok kawai na ci karo da wani bidiyon ka kana ta faɗar maganganu marasa kyau na rashin ɗa'a na rashin tarbiyya. Wannan abun da kake ba bai kamata ba kwata-kwata. Wannan dalilin da ya sa ma na kasa kallon bidiyon kenan ma na sauka, saboda irin comment da na dinga gani marasa kyau. Ni kai na da har na so in yi comment mara daɗi akan bidiyon ka, amma kawai na sauka nace bari in kira ka. Me wannan irin abu ne? Wannan wace kalar rayuwa ne? Wannan wanne kalar rayuwa ne? Me dalilin da zai sa ka dinga irin wannan bidiyon akan TikTok a social media? Ba mu ji daɗin wannan abin da kai ba. Wannan ba tarbiyar ka bace, kuma ba halin ka ba ne, ba ɗabi'ar ka ba ne. Ni ban ma yi tunanin haka zan ga irin wannan bidiyon akan page ɗinka ba, wallahi wallahi Allah.
To kana ji?
Aba Abdulsahir.
Kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Ka kalli bidiyon nawa tun daga farko har ƙarshe?
A'a, ni ban kalla ba. Kawai ina hawa na fara kalla, da na fara jin maganganun kawai na ji ba zan iya ci gaba da sauraron su ba, na sauka.
To shikenan, yanzu ka ce baka kalli bidiyo na tun daga farko har ƙarshe ba, ka ɗan ka kalla. Saboda haka kafin ka yi alƙalanci akan abu, ya kamata ka duba abin gabaki ɗaya ta kowane fuska. Na farko, idan ka je ka kalli bidiyo ɗina da kake maganan na yi, a duka bidiyoyina na yi bidiyo akan su Sharfaddini da su Maina Usman da su Abisa Abu Safiya. Na yi magana ne akan irin gudunmawar da suke ba wa arewacin Najeriya da kuma Arewa Mafarka da suka kirkira suke ba da gudunmawa a kai. Ƙarshen bidiyon na yabe su, kuma su kansu sun zo sun yabe ni a cikin comment section. Sannan na yi bidiyo a kan irin mata da suke ba wa samari kansu daga an haɗu a TikTok, da mata masu yin rawar fitsara da ɗama jiki a TikTok. Saboda haka wannan ba idan ka kalli bidiyon ga baki ɗaya zaka fuskanci saƙon da nake so na tura. Bai kamata a ce kawai ka je ka kalli bidiyo baka gama kallon bidiyon ba, ka kalli na yi bidiyon minti 3, ka kalli sakan 5 ko sakan 10 na bidiyon, ba ƙarasa kallon bidiyon ba, ka je ka yi min hukunci. Saboda haka ina so ka je ka ƙarasa kallon bidiyon gaba ɗaya, da kai da duk waɗanda suka yi min hukunci akan abin da ba shi kenan ba, su je su ƙarasa kallon bidiyon domin su fahimci wani saƙo nake so na tura a wannan bidiyon.
Yawwa Abdulsahir, na gode ƙwarai da gaske da faɗakar da ni da kuma ɗora ni akan hanya da kai. Insha Allahu ba zan ƙara kallon bidiyon ka na yanke maka hukunci ba tare da na kalle shi har ƙarshe ba, da ma sauran bidiyo ko kuma wani sako da ake son a isar. Don haka yanzu nan ma zan koma na ƙarasa kallon bidiyon naka daga farko har.
To fa ga dukkan mai hankali ya san cewa wannan kukan ƙarya ne, kuma ina kyautata zaton yana kwaikwayon wasu mata ne waɗanda suka yi hakan a baya irin su Rahama Sadau, waɗanda suka yi abubuwan da suka janyo cece kuce aka yi Allah wadai da su, ƙarshe suka fito suna kuka suna cewa ai haƙuri, kamar shi ma yana nufin irin wannan. Kuma menene ni a nawa ɓangaren ina ƙara nazartar maganganun shi wannan matashi mai suna Ali, tunda har ya riga ya ce ga dalilin da ya sa ya wannan abu, ya ce yayi ne da niyyar faɗakarwa, kuma abin da ya aikata wani saƙo ne da zaka iya fahimta cewa tun a lokacin cewa ainihin wato macen da ta je ta ba da kanta ga irin sakamakon ta nan, sai mu riskar da abin da ya da fina-finan da suke aikatawa duka sai mu yi musu hukunci ɗaya. Abin da wasu suke faɗi a kansa na tsinuwa da zagi, ina ganin bai cancanci haka ba. Wataƙila ma fahimtar hakan ce ta sa shi kansa ya fito yake ba da haƙuri ta irin wannan sigar, domin yana ganin in an kwatanta abin da ya yi da abin da wasu suke aikatawa a fili, to fa abin da ya aikata nafila ne ko ma ba wani abu ba ne. To amma dai tashi ta yi zafi. Wataƙila hakan ce ta sa yake ganin dan shi ba mace ba ne, shi yasa ya fito ake yin maganganun da ake yi a kansa, domin mata daga cikin 'yan fina-finai da sauransu suna iya yin sama da haka, wata ma ta fito ta riƙa ba da labari a aikace. Akwai waɗanda ma ba ma 'yan fina-finan ba ne ba, za ka ga sun fito suna ba da labarin alfasha ƙarara.
Yanzu wannan da ta fito take ba da labarin cewa ta ainihin wato yi zina da mijin yayarta har ya mata ciki kaza da kaza da kaza. Mun yi shiri akan ta kuma mun yi maganganu akan yiwuwar cewa an yi hakan da gaske, an yi hakan da gaske ba fa'ida kawo a social media. Idan kuma ba a bi kirkira ta me riba ta kirkira alfasha da sharri ta faɗa, wanda hakan zai koya wasu ɓanna kuma duk da sunan cewa ta faɗakar ne. To Allah Ubangiji ya kyauta. Kuma da me shi Ali al'amarinsa bai kai zafin abin ma da wasu suke ba, amma dai duk da haka ya kiyaye gaba. Allah Ubangiji ya ba mu ikon kiyayewa. Abu na ƙarshe da za mu cike muku da shi shine jawabin Barista Isaac Rijiyar Zaki a Sheikh, ɗaya daga cikin malaman jihar Kano, inda malin ya ƙara tsokaci game da matakin da su wasu daga cikin 'yan fina-finan Hausa ke cewa suna shirin ɗauka akan Amdaz. Wannan ɗan fina-finai da ya magana akan su ya bayyana cewa wannan tafiya tasu akwai ɓanna da alfasha da ake tallatawa a ciki. Barista Isaac Rijiyar Zaki ya ci alwashin cewa su zuba, idan sun ce za su gurfanar to su ma za su yi amfani da alƙalai da lauyoyi waɗanda suke masu tsoron Allah, masu addini, waɗanda suke kishin addini domin kare Amdaz daga ƙalubalen da zai fuskanta daga wajen 'yan fina-finai.
Lillah. Abin da nake so ne na dan tunatar bai da alaka da lakcar da muka yi, amma dai wani abu ne wanda yake da matuƙar muhimmancin gaske. Kowa ya sani Hizba suna ƙoƙari wajen suna da wani operation da suke kira Operation Kau da Baɗala. Kuma Hizba suna ƙoƙari, na yi bayanai da yawa, ba na so na maimaita wannan bayanin. Amma a ƙoƙarin da Hizba take na wannan, ta gayyaci 'yan fim, kuma 'yan fim ɗin nan sun wakilta wani Abdullahi Amdaz ya yi bayani, kuma a cikin bayanansa ya faɗi illolin mutanen da suke a cikin harkar fim. Ba ka rasa mutanen kirki a ciki, amma dai ya faɗi cewa guri ne da ake yaɗa homosexual, luwaɗi da kawalci na mata da abubuwa da yawa. Ya yi wannan bayanin, wanda kuma sai ne wani jawabi akan abin a karatunmu na Alwajiz da muke yi ranar Talata a masallacin Kawo Iliya. To wannan yasa mutane suka ɗan kikkira ni. Shi kansa Abdullahi Amdaz ya zo mun zauna da shi. Wannan bayanin da ya gaskiya ne, don mutane da yawa sun tabbatar min da gaskiya ne. Abin mamaki ma kila da bai faɗa ba, wanda wasu sun gaya mu, kuma shi ma ya gaya mu, kuma an samun voice na ji. Yanzu a cikin wasu daga cikin matan 'yan fim ɗin akwai wanda kawalai ne, ta fuskar mace za ta je ta kama hotel, ɗaki a hotel ɗaya ko biyu, a kan yadda suka ban labari. Amma aikin da take yi shine yara 'yan mata da suke baro garuruwan ko suke fita daga nan gurin, za a ringa haɗa su da manyan mutane a wannan ɗakin hotel ɗin, ita a sallame ta, su ma a sallame su. To kaga wannan labarin ya nuna waccan maganar da ya cewa ana promoting kawalci, kaga gaskiya ne. Kuma ai abin zai baka mamaki, wata rana mun taɓa yin case da wani, ba zan faɗi sunansa ba, amma ina faɗarsa duk wanda yake kallon fim ya san shi. Sai na mai tambaya, na ce masa, "Wani, me yasa maza 'yan fim ba sa samun kuɗi sai mata?" Wallahi abin da ya gaya mun sai ce, "Kaga wannan screen ɗin, in muka haska yarinya a nan, daga nan ta zama kadara." Ya gaya mun wani babban mutum a garin nan, ya gaya mun wata yarinya, ya ce da tefin ɗinta na farko sai sa'a kai mai ita, ya musu biza suka tafi Ingila, sai da suka yi wata 3. Wannan ba su ne irin mutanen da wai za su fito su ce tarbiyya suke koyarwa. To shi wannan Abdullahi Amdaz da ya wannan abu, sai kuma aka zo ana tirtinin rayuwarsa, ana razana shi, za a mai kaza, za a kai shi kotu. Dan Allah kar ku fasa kai shi kotu. In ba kai shi kotu ba, ku ba mutanen arziki ba ne, ku kai shi kotu. Za mu taimake shi ta fuskar lauyanci da lauyoyi masu addini, ƙwararrun lauyoyi, na ɗaya kenan. Na biyu, za mu taimake shi da malamai na sunna wanda za su shige mai gaba wajen cewa ba a yadda an cutar da shi ba. Kuma mutanen da suka tabbatar sun razana shi, wallahi duk abin da ya same shi muna da sunayensu, su ne wallahi. Daga kawai ya fito ya faɗi gaskiya, in gaskiya ne ku fito ku rantse ku ce in dai abin da ya faɗa ƙarya yake, Allah ya yi muku kaza, kuma in kun je lahira Allah ya sa ku a wuta. Wannan fa notorious fact ne. A muna da wani abu kira notorious fact, ba ka fugata kai proving sa. Abubuwan nan sun faru, kilif kilif nawa aka samu.
Na a ga 'yar fim ana zina da ita a fili, a ɗauki hoto, a ga 'yar fim tsirara, namiji ya ɗauki hotonta. Don Allah, ya za a yi a ga 'yar fim tsirara haka kawai? Akwai namijin da yake da 'yancin ya je ya ga mace tsirara ba wani dalili? Kuma ba a taɓa samun 'yan fim kilif na 'yan fim ga 'yan fim ana zina da ita ba. Me yasa sai kun nuna wa Allah cewa dan kuma Allah cewa kun isa? To ma abin da ne wannan magana shine muna tare da Abdullahi Abbas, ban taɓa sanin sa ba ba yau ba, kuma yau mun zo da shi mun yi magana. Kuma duk waɗanda suke razana shi suna razana shi ne ta hanyar wayarsa ko WhatsApp ko wani abu makamancin haka. Za mu taimake shi da lauyoyi, kuma za mu shiga cikin rigimar, don duk mutumin da zai gyara Kano ta fuskar tarbiyya, wallahi muna maraba da shi, kuma za mu koya masa baya. Kuma duk wanda suke zuwa garin Kano wanda ba 'yan Kano kai har da 'yan Kano suke yaɗa ɓarna da fasadi a bayan ƙasa, muna roƙon Allah ta'ala shirya mana su. Allah idan ba masu shirya ba ne, Allah kai mana maganin su. Shi kuma Abdullahi Amdaz, Allah ya kare shi, Allah ya kula da rayuwarsa. Kuma wallahi tallahi za mu ɗauki duk matakin da ya dace na shari'a akan duk wanda yake ƙoƙarin razana shi, dan muna bibiyar komai yanzu, mun san komai ne yanzu, muna da contact ɗinsa, duk abin da ya faru za mu dinga kijin juna mu da shi. Amma ba zai ba kawai in iska su zo suna yin iskanci, dan an faɗa iskanci su wai za su kai shi kotu, wai suna razana shi, wai za su yi masa kaza. Akwai mutanen da zargi ma muke fa kashe su aka yi, kawai ba ma son faɗa ne. Kuma idan magana ce nisa, akwai mutanen da mun san saboda suna ƙoƙari an akwai babban zargi akan cewa kashe su aka yi. To kawai sun ke abin da wani dama kawai sai a ƙyale ku. Ba mun ce ba za ku yi laifi ba, amma me yasa kuke yaɗawa? Da haka abin da Hizba take yi daidai ne, muna tare da Hizba 100%. Shi sa na sha faɗa ina maimaitawa, duk yarinyar da kuka zo kama ta a gurin batsala, kuka ce ta shiga mota, ta yi muku gardama ko samarin su za su muku hayaniya ko in ci kurkuye ta za ku kurungume ta kurura ta. Gurin Hizba ne kawai. A ai larura ce. Yanzu likitan gani, kana kallo likitan gani, mace ka tana da matsala a private part, za ka ɗauke ta kai ta gurin likitan gani, ta cire wando ya buɗe ya duba don ya ga irin cutar da take damunta. Ana yi ko ba a yi? Ya halatta ne wannan? Bai halatta ba, amma darura ta sa ya halatta. Da haka cikurkuwar yan iska a wurin shi cikin mota shi ma ya halatta.
To Allah ya saka malam da alkhairi, ya kuma sa waɗanda ake wannan sa'in sa da su su gane gaskiya, su gane cewa ana musu nasiha ne, gyara ake so a yi musu, ba nufi a tuzurta su ko a ci mutuncin su ba. Gaba ɗaya muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya yafe mana kusakuran mu, ya ɗora mu akan daidai, ya ba mu cikakke shari'a. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.